Sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga hannu.
Mi masa daidai da laifinsa ba wata alfarma.
Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma.
Mu dai bincike ya zama aiki a gare mu ba ƙarya. Sirrin bincike ne.
Ba ma ƙyalawa ne.
Ba ma ƙyalawa ne. Muna kai da tsayin lokaci, muna karɓar dukan ƙorafi.
A sirrin bincike za mu kamo mai laifi mu horar da shi.
A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga.
Abin da nake so da ku, kamar yadda na gaya muku,
Daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga
idan mun je gurin ko da an yi attacking ɗinmu, kada mu harbi.
Bincike ya zama aiki a gare mu ba ƙarya. Sirrin bincike ne, ba ma ƙyalawa ne. Muna kai da tsayin lokaci, muna karɓar dukan ƙorafi. A sirrin bincike za mu kamo mai laifi mu horar da shi. Akan laifinsa daidai da shi, mu ba ma wata alfarma. A sirrin bincike.
Sakara, wai uga ya ce wai kada mu harbi. Wai ya za a yi a ce za mu fita operation kuma a ce wai kar mu harbi? Idan abokanan gaba suka yi attack ɗin mu, ta ya za a yi mu cire mu? Me hake ke nufi?
Mi masa daidai da
Ka gane, shi suspect ɗin ana buƙatar shi da rai. Saboda idan muka yi sakaci har muka buɗe wuta wani abu ya zo ya faru, mun yi losing wannan case ɗin gaba ɗaya. So dole ne mu tafi a hankali mu follow koda sannan mu kamo shi saboda a digging abin da za a yi digging a samu abin da ake so.
Kan da mutum na. Duk lokacin da ka ga magabata sun yi magana akan abu, to kai umarni ai kama umarnin su, domin ina da tabbacin cewa za ka ci riba. Akwai dalilin da yasa ya ce a haka. So idan ka bi, kai ma za ka ƙaru da hakan nan gaba. Kawai let's focus, kai bin umarni ne naka.
Gaskiya ne, ko babu komai na san ko ga abu akwai experience. Na san ba zai abin da zai kawo mana matsala ba.
Sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga hannu. Mi masa daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma. Mu dai bincike ya zama aiki a gare mu ba ƙarya. Sirrin bincike ne, ba ma ƙyalawa ne. Muna kai da tsayin lokaci, muna karɓar dukan ƙorafi. A sirrin bincike za mu kamo mai laifi mu horar da shi. Akan laifinsa daidai da shi, mu ba ma wata alfarma. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. Sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga hannu. Mi masa daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma. Mu dai bincike ya zama aiki a gare mu ba ƙarya. Sirrin bincike ne, ba ma ƙyalawa ne. Muna kai da tsayin lokaci, muna karɓar dukan ƙorafi. A sirrin bincike za mu kamo mai laifi mu
Dama na gaya ma akwai assignment da now the time has come. Zan baka assignment 24 hours daga yau. Kana fita daga ofis nan daga wajen da time za ka fara counting. 24 good hours na baka. Tomorrow by now, ina buƙatar a kawo min wani proofs da evidence. Ina so a kawo min wasu suspect ko kuma wasu proofs za a kawo. 'Yan adaidaita da suke aiki da fasinja da suke shiga musu waɗanda suke ɗauka. Ana samun clash, wani sa'ilin akwai haɗin bakin 'yan adaidaita, wani sa'ilin ba ruwansu. Yes sir. In fact, ina so duk inda za ka je ka ɗauki mutum uku is an assignment daga nan.
Ka rubuta sunan su ka bayar a baka ka fita. Ka saka ido, ka tabbatar da cewa ka bi ɗaya bayan ɗaya kana kallon yanayin movement ɗin masu keke napep ɗin nan, yadda suke movement ɗinsu, yadda suke ɗaukan fasinja, da yanda fasinja suke shiga, da yanda wasu suke shiga tare da fasinja, a je a ƙwace musu wayoyi, a arresting ɗinsu da wuƙaƙe, a ƙwace musu wayoyi. Wannan abin, it has become rampantly everywhere a wannan garin. So I want us to tackle it because na samu a lot of calls daga sama. So ina so lalle lalle we should handle this in 24 hours. Kasance da cewa ba a ƙara jinsa ba, ya zama labari. Duk wanda kuka kama, fito da shi as evidence. Idan mutum ya nemi fitar da makamai ya illata ku, ku harbe shi, kuna da guns. Amma ku yi masa harbin da ba zai mutu ba. Ƙafa, kafaɗa, hannu, wurin da kusan cewa injury zai samu. Kawo shi a haka. It's an order, 24 hours na baka, kuma ina son report ɗin nan now 24 hours. Ka ji ko?
Thank you, sir.
You can go ahead.
Wai kai mu za ka yaudara? Shin wai kai ka mance ma duk wani sirrinka a hannun mu yake?
Na sani.
Ka sani.
Ki rufa mu asiri. Kin ga wannan ɗan uwana ne.
Lokacin da za ka yaudare mu ka gaya mana kar mu maka gaban 'yan uwanka. Za ka zo kana kawo mana wani zancen 'yan uwa. To tonon asiri kuma ya zama dole, dole mu fasa kwai wallahi.
Bro, me ke faruwa ne? Ban fuskanci komai ba.
I hope baka manta cewa duk wani sirrinka a hannun mu yake ba ko? Kaga, ka saurari kiran hukuma, kai kuma ba sai ka shiga ciki ba. Don wannan ba naka ba ne.
Kes ɗin ya fi ƙarfinsa.
Bro, me yake faruwa ne?
Yaro bai san wuta ba sai ya taka ta. Ba ni da mutunci.
Sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga hannu. Mi masa daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma. Mu dai bincike ya zama aiki a gare mu ba ƙarya. Sirrin bincike ne ba ma kyalawa ne. Muna kai da tsayin lokaci, muna karɓar dukan ƙorafi. A sirrin bincike za mu kamo mai laifi mu horar da shi. Akan laifinsa daidai da shi, mu ba ma wata alfarma. A sirrin bincike, sirrin bincike. A sirrin bincike, sirrin bincike. Sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga hannu. Mi masa daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga alama.
Wannan shi ake kira aiki da aikatau, sana'a ta ce na kahe a biya ni.
Nan ba wata alfarma. Mu dai bincike ya zama aiki a gare mu ba ƙarya.
A bisa.
Ta binciken da muka yi, yes, of course you are a qualified doctor. Kuma the only thing shine we are much surprised sanin yadda kake qualified doctor wanda ka san me kake yi, ka zo ka bage da kana yin treatment a gida, which is wrong, wanda kamata ya aje a same ka a kowane asibiti kake buƙata, sai ka bage a gida kana yin abin da bai kamata ba.
Gaskiya.
Kuma ga yarinya wata ma tana da juna biyu. In fact, gaskiya da muka tsaya muka gani sai muka cewa abin da ka yi is illegal, ba legal ba ne, kuma abu ne wanda bai cancance ka ba, kuma we are highly disappointed from you. But sai muka ba za mu iya ɗaukar wani mataki direct yanzu a kanka ba. Mun zauna da chairman na medical association ɗinku, ni in particular, mun buɗe masa duk abubuwan da ya faru a kanka da main abubuwan da kai based on report da muke da shi a kanka, ya kuma ji ya yarda. Saboda haka su a matsayinsu na wanda suke da organization kuma strong organization, sun nemi a ba da kai gare su. In fact, za mu ba su kai. In ya so za mu saka ido mu ga organization ɗin nan wani legal action za su ɗauka, me za su yi, whatever. Abin da muka yi daidai, fine. In muka ga abu da ba daidai ba, we take a legal action on it. Don haka yanzu a binciken da muka gama kanka ta tabbatar mana cewa za mu sallame ka, za ka tafi. In ya so in muna buƙatar ka kuma za mu iya neman ka ko da yaushe, amma yanzu you are free, za ka yi tafiya. Allah ya kiyaye.
Ranka ya daɗe, duk report ɗin da muka samu gashi a nan a takarda a rubuce.
Detective.
Shi ne na ce bara na kawo ma.
Detective, in fact, duk report ɗin da kuke da shi ina da su. Kar ka manta da cewa kuna gama compile ɗin report ɗin kun sa shi akan server ɗinmu. Ni kuma na buɗu na gani. To duk na kwashe su na saka a cikin system ɗina. Ga su, ga su, ina da su gaba ɗaya. So report ɗin da kake da shi a nan a hannu za ka iya ajiyewa a siya report. Amma ni ina da su completely, report ɗin nan naku duk ina da shi.
Okay, sir.
The only thing I need from you shine ina so lalle lalle ku ƙara tracking ɗin wannan yarinya. Lalle lalle ku ƙara tracking ɗinta domin tana da alaƙa da wannan wanda other guy ɗin. Tana da alaƙa da shi. So in an samu ta, in Allah ya yarda, things are going to be simple. Thank you, detective. Can go.
Ina amare 'yan kwalisa, ina mata masu so su sabunta kayan kicin ɗinsu.
Lallai wannan aljannar duniya ce, in dai akan kayan kicin ne, ni na ga waje saura ku kuma.
Zaɓin mai ɗakina shine zaɓina.
Sayan nagari mai da kuɗi gida, duniyar kicin kuma a cikin duniyar mutane.
Muna kiran al'umma da su zo wannan shago mai suna
ASD Synergy Nigeria Limited.
Domin samun kayan kicin irin na zamani.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
ASD Synergy Nigeria Limited, gida mai lamba 4 a kan titin IBB kusa da masallacin Idi.
Za ku iya tuntuɓar mu a kan lambobin waya kamar haka: 080 68 59 60 55 ko a shafinmu na Instagram.
ASD Synergy Nigeria Limited.
ASD Synergy Nigeria Limited.
ASD Synergy Nigeria Limited.
A ko'ina kuke a faɗin ƙasar nan za ku iya samun kayanmu cikin aminci da girmamawa.
Sirrin bincike za mu yi shi kawai kowa ya shiga hannu. Mi masa daidai da laifinsa ba wata alfarma. Sirrin bincike ga alama nan ba wata alfarma. Mu dai bincike ya zama aiki a gare mu ba ƙarya. Sirrin bincike ne ba ma kyalawa ne. Muna kai da tsayin lokaci, muna karɓar dukan ƙorafi. A sirrin bincike za mu kamo mai laifi mu horar da shi. Akan laifinsa daidai da shi, mu ba ma wata alfarma. A sirrin bincike, sirrin bincike.